Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab, kashi na 26. Sosai mamaki da farin ciki sun kama Malam Almustapha, wanda a zahiri kuma bayyanar Alhaji Labaran ɗin a wurin su Malam Hadi ba ƙaramin taimako ba ne a rayuwarsu. Sannan gashi yanzu a wannan sanadin Allah ya bayyana dangin na iyayen Zainab, duk da shi ma yana jimami da jin cewar mahaifiyar Zainab ɗin ta ɓata, kuma har da yara a tsawon wannan shekarun. A haka dai ganin kamar su Malam Hadi da Amina ba su fahimta ba, ya sa Malam Almustapha fayyace musu komai, wanda su ma sun yi farin ciki sosai da ya kasance Allah ya bayyana Zainab a wurin 'yan uwanta har zuwa dangin mahaifanta. Sosai Ummu Sulaim ita kanta mamaki da farin ciki suka dabaibaye zuciyarta, sannan kuma tana ta zumuɗin ganin 'yar uwar tata wato Zainab, wanda Alhaji Labaran ya sanar da su cewa a yau sati ɗaya da ɗaura aure a tsakaninsu shi da ita, kuma ba ta garin nan. Amma insha Allahu Rabbi nan ba da jimawa ba zai haɗa su da ita. A nan ne fa suka shiga hira da farin ciki mara misaltuwa, wanda a lokacin ne kafin su tashi, sai da Alhaji Labaran ya bama wannan mutanen kyauta mai ban mamaki, domin kuwa ya ba masu Malam Hadi mijin Amina kyautar gida, sannan ya ba ma Malam Almustapha kyautar gida, sannan ya ba ma Shirem ɗansa kyautar gida akan idan lokacin aurensu ya yi shi da Ummu Sulaim ɗin, sannan ya kawo kyautar kuɗaɗe masu tsoka ya ba su da kuma jari mai ƙarfi da ya ba ma Malam Hadi. Tabbas dare ɗaya Allah kan yi bature, domin dukansu ji suke yi abin tamkar a mafarki. Su kam su Amina da mijinta tsabar daɗi ya sa sun kasa cewa komai, sai kuka kawai suka fara yi suna yi ma Alhaji Labaran godiya. Malam Hadi sai zare ido yake, tamkar yana a cikin mafarki haka yake jin kansa. Ita kanta Ummu Sulaim ta rasa wani irin daɗi ne take ji a cikin ranta, wanda ga Malam Almustapha shi da ɗansa sai murna da farin ciki suke, suna godiya a wurin Allah da kuma Alhaji Labaran. A nan take Alhaji Labaran ya kira Alhaji Sani da Alhaji Bashir, ya sanar da su faruwar wannan al'amari da kuma kyautar da ya yi musu. Sosai sun yi mamaki da faruwar haka, daga bisani kuma sun taya shi murna da samun ‘yan uwan Zainab. Kuma duk kyautar da ya yi ma dangin na su Hamisu ko ‘ya'yansa, to sun cancanci haka. Sannan ya sanar da Alhaji Sani cewa da su haɗu a ofis ɗinsa a yanzu da su Malam Hadi da Malam Almustapha, a yanzu zai saka hannu a takardun gidajen da ya basu, sai a hannunta musu, sannan kuma a kai su unguwar da gidajen suke, wanda idan ya basu takardun zai bar ragamar komai a hannun Alhaji Bashir domin ya yi tafiyarsa ta bayyana ƙudurinsa a cikin sauƙi, duk da cewa ya san abu ne mai matuƙar wahala. A haka kuwa su Malam Hadi da Malam Almustapha da Ummu Sulaim da Amina da Shirem, kai hatta mahaifiyarsa da Malam Almustapha ya yi mai izini da ta taho a tafi da ita, ya sanar da ita, sai murna da farin ciki suke, suka ɗunguma suka tafi. Wanda mahaifiyar ta Shirem har da ɗan hawayenta, cewa ashe Ummu Sulaim da ɗanta yake so alkhairi ne ke bin su, wanda su ma gashi ta sanadiyar mahaifinsa sun gano Zainab da kuma samun alkhairi a wurin Alhaji Labaran, duk da cewa bai fallasa musu cewa dukiyar mahaifin Ummu Sulaim bace yake ninkaya a cikinta ba, wanda a haka dai suka karasa ya saka hannu a takardun. A nan ma godiyar ta dawo sabuwa kamar ba gobe, masu kuka ma na yi don jin daɗi. A haka dai Alhaji Labaran ya kama hanyar tafiyarsa bayan ya bar komai a hannun Alhaji Bashir, wanda shi ma ya tabbatar masa da cewa a yau ba sai gobe ba, duk sai ya hannunta musu gidajensu a hannunsu, wanda kuwa hakan ce ta faru. Rayuwa sai ta sauya ma wannan bayan Allah daga talauci zuwa wannan alkhairin a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. Sannan ga lafiya Ummu Sulaim ta samu tamkar ba ita ba, sai soyayya suke abinsu ita da Shirem, wanda kowannensu ya tare a sababbin gidajensu da Alhaji Labaran ɗin ya yi musu kyauta, rayuwa mai cike da ‘yanci. Kaduna, Zainab. Tun da Daɗi ya samu ya sauka lafiya a garin na Kaduna, bai zame ko ina ba sai a gidansa, wato a inda ya ajiye Zainab ɗin take zama ita da ‘yar aikinta da mai gadi. Sosai a ranar Zainab da sauran mutanen gidan sun yi farin ciki da zuwan Alhaji, domin kuwa an shirya masa abinci ya kai kala huɗu masu daɗi da sanya nutsuwa. Sannan ta shirya a cikin wata doguwar riga tsadaddiyar mai ɗaukar hankali. Bayan Daɗi ya ci abinci ya huta ne ya zauna akan kujera, ya san ba kowa a cikin ɗakin daga shi sai ita, Inna Hasima na sashenta, ya ce da Zainab, "Zainab, akwai magana mai matuƙar muhimmanci da nake so mu yi a tsakanina da ke, domin kuwa Zan sanar da ke waye ni a wurinki a da can baya da kuma yanzu, amma ina mai fatan za ki yi biyayya da karɓar ƙaddarar rayuwarki a duk sanda ta zo ta same ki. Ba komai Daddy, ai dole duk musulmi ya yi imani da ƙaddararsa mai kyau ko saɓaninta, sannan na san kai ba mutum ne azzalumi a wurin kowa ba, balle na yi tunanin jin wani abu daban na rashin jin daɗi a wurin wasu ma balle ni kaina. Wallahi Daddy, zan yi biyayya a duk abin da kake so na aikata, muddin ba saɓon Allah ba ne, zan yi Daddy. A nan fa Alhaji Labaran ɗin ya miƙe a tsaye yana yawo a cikin falon. Sannan ya ce, tabbas na yarda da ke Zainab, abin da nake son sanar da ke kuma ba shi da matsala a rayuwarmu baki ɗaya, sai dai ina son ki fuskance ni ne. Kamar yadda kika sani dai, ke ‘ya ce a wurin yayana da ya rasu. Sannan ni ne na riƙe ki a matsayin uba tun kina ‘yar shekara 4 a duniya, wanda ke kanki baki taɓa sanin haka ba, sai daga baya kika samu wannan labarin. Kasancewar ni ban taɓa nuna bambanci a tsakaninki da ‘ya'yan da na haifa da cikina ba, haka kuma mai ɗakina. Na raine ku a cikin kulawa da tarbiyya mai kyau da wadata da jin daɗin rayuwa. Wanda wannan shine abin da ke kika sani a game da ke a rayuwarki. Wanda kuma ni abin da yake a raina da wanda suke makusantana sun san ba haka abin yake ba. Yau ya zama dole na bayyana miki asalinki da matsayinki a wurina. Zainab, kamar yadda kika sani, ba ni ne na haife ki ba, sannan ba ɗan uwana ba ne. Wani irin zaro ido Zainab ɗin ta yi a cikin firgici da tashin hankali, fahimtar ma mai Daddy ke son faɗa. Wasu hawaye sirara na silalowa akan kyakkyawar fuskarta. Ta ce, Daddy, ni ba ‘yar yayanka ba ne? Daddy, kar ka sanar da ni wani abu a game da ni mara daɗi a rayuwata. Zainab ta faɗa da ƙirjinta sai bugawa yake. Kallonta Daddy ya yi, sannan ya ce, tabbas duk abin da kika ji na faɗa haka ne, sannan ban nemi in faɗa ba domin cin zarafinki ko mutuncinki ba, sai face don na sanar da ke sabon matsayin da na samu a tattare da ke. Sannan rashin kasancewarki jini na ba aibu ba ne, kuma ba zai taɓa iya canza komai a rayuwarki ba, sai ma ƙara samun wata darajarki da kika yi. Sannan shi kansa ainihin asalinki mai kyau ne Zainab. Sannan mahaifinki mutumin kirki ne mai addini. Na zaɓi sanar da ke ne domin daga bisani ki san komai da ya faru a yanzu, kuma a tsakanina da ke. Ai kuwa a nan ne Alhaji Labaran ya shiga bama Zainab labarinta tun daga farko har zuwa yanzu haɗuwarsa da ‘yar uwarta da ya yi, wanda ya tabbatar da cewa tabbas a yanzu ya gano komai a game da ita. Yanzu ba sunanta ‘yar amana ba kawai a wurinsa, domin Allah ya bayyana danginta a yanzu na uwa da uba. Sannan ya sanar da Malam Almustapha da Malam Hadi cewa zai saka lokaci su ɗunguma domin zuwa garin nasu a wurin dangin mahaifinta har zuwa dangin mahaifiyarta. Kasancewar ita Ummu Sulaim ɗin ba ta rasa komai ba a cikin danginta, tana tare da dangin mamanta. Sannan sukan je Argungu lokaci zuwa lokaci, Amina ta kai ta domin ganin dangin mahaifin nata. Sosai ba ƙaramin tashi hankalin Zainab ɗin ya yi ba, ta fara zubar da hawaye ba ƙaƙƙautawa tamkar ruwan famfo. Tabbas ta tausaya ma rayuwarta. Kenan duk tsawon shekarun da ta ɗauka tana kallon Daddy a matsayin ubanta, ƙanin mahaifinta, ashe ba haka ba ne? Sannan ashe kallon da take yi masu Sumayya da Anti Suhaima a matsayin ‘yan uwanta na jini, ashe ba ta da wata alaƙa da su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da take maimaitawa, tana kuma tausaya ma kanta. Sannan ba komai ne ma ya saka ta samu sassauci ba a cikin wannan labarin, face bayyanar nata dangin. Sai dai alhini na mutuwar mahaifinta da Daddy ya bata labari da kuma ɓatan mahaifiyarta. Amma a haka ta bar ma Allah komai, sannan ta karɓi wannan sabuwar ƙaddarar tata, sannan tana fatan haɗuwa da ‘yan uwanta ba tare da ɗaukar tsawon lokaci ba. Daddy ta duba da shi ma ransa ke yi masa ɗaci da ganin wannan tashin hankalin a wurin Zainab har da kuka, wanda ya san ma dole hakan za ta faru, sai dai fargabarsa guda ɗaya ita ce sanar da ita shine mijinta domin akwai aure a tsakaninsu. Kallonsa ta yi, sannan ta fara magana a cikin shishshekar kuka, ta ce,
Ba komai Daddy, ita rayuwa nufi ne daga wurin Allah, sannan na gode ma Allah da ya kasance mahaifina ya hannuntar da ni a hannun nagari kafin mutuwarsa. Wallahi Daddy, babu komai, na yadda da wannan ƙaddarar tawa da Allah ya bayyana mini a yanzu. Sannan na gode ma Allah da ya sa sai da dangina suka riga wannan labarin bayyana a kunnuwana. Sannan wallahi Daddy, har gobe matsayinka ba zai taɓa canzawa a idona ba.
Da nake yi maka a matsayin mahaifina, domin kuwa da kai na taso, kuma kai na sani na rayu da kai da family naka, ba mahaifana ba.
Zainab ta faɗa ta ci gaba da kuka, wanda shi kansa Daddy ba tare da ya shirya ba, ya sami bakinsa da furta cewa tuni matsayina kuwa ya sauya a wurinki, Zainab. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.